Mata an ciro ta cikin rijiya, bayan an ciro ta cikin rijiya kuma an ciro ta zindir ba komi ga jikinta, kuma ga ta dai cikin wani mummunan yanayi wanda duk lokaci kowane ne ya gata cikin wannan yanayin sai abin ya tayar mai da hankali fiye da tunani. Ganin haka nan ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, cikin lokaci mun ka ɗauke ta mun ka je da ita a asibiti specialist. Mun je da ita asibiti tun da daddare, da mun ka je da ita jini ka zuba ga kunnenta har safiya ta waye, jini na zuba ga kunnenta. Mun zauna da ita tsawon kwana 9 cikin specialist, kwata-kwata ba ta san inda take ba, ba ta magana, but kwata-kwata ko abinci ba ta iya ci, ruwa kawai aka sa mata tsawon kwana 9 ɗin nan. Ni je ni gabatar da su gaban hukuma. To a taƙaice dai yanzu hukuma ta kama su. Bayan hukuma ta kama su, suna hannun hukuma, kuma kawai sai muka ji hukuma ta ba da belinsu. Haka kawai hukuma ta ba da belinsu. Ba mu san mene ake ciki ba, ba wanda ya tambaye mu kan case ya ake ciki. Ita ɓangaren ba a tambaye ta ba, mu ba a tambaye mu ba. Bayan haka abin da ya ƙara tabbatar da wa'inda na yi satat su sun ka yi wancan aikin da ya faru. Uwayen yaran da na yi satat su sun ka tashi sun ka je gidan su matar tawa wajen ba da haƙuri. Dama ba ta magana kuma tana misali da yaron da ya mata aikin. Assalamu alaikum. Sunana Imrana Abdulmalik Damɓa.
Ga wannan baiwar Allah, ya kuke da ita?
Wannan baiwar Allah matata ce.
An ce akwai wani abu da ya faru da ita.
Eh, rana 12 ga watan 7 ina bakin titi wurin kasuwata ina sai da biredi, kawai an zo an ɗauke ni da mashin. Sai an ka ce min in hau mashin mu tafi. Ni ce lafiya? An ka ce in hau mashin mu tafi. Bayan mun tafi sai an ka kai ni gidan su matata, ni cin mata an ciro ta cikin rijiya. Bayan an ciro ta cikin rijiya kuma an ciro ta zindir ba komi ga jikinta, kuma ga ta dai cikin wani mummunan yanayi wanda duk lokaci kowane ne ya gata cikin wannan yanayin sai abin ya tayar mai da hankali fiye da tunani. Ganin haka nan ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, cikin lokaci mun ka ɗauke ta mun ka je da ita a asibiti specialist. Mun je da ita asibiti tun da daddare, da mun ka je da ita jini ka zuba ga kunnenta har safiya ta waye, jini na zuba ga kunnenta. Mun zauna da ita tsawon kwana 9 cikin specialist, kwata-kwata ba ta san inda take ba, ba ta magana, but kwata-kwata ko abinci ba ta iya ci, ruwa kawai aka sa mata tsawon kwana 9 ɗin nan. A ganin haka nan sun ka tada mu, sun ka tura mu a FMC. Sun ce su abun kamar suna ganin ya so ya fi ƙarfinsu. Mun je FMC, su ma sun yi iya nasu ƙoƙari wajen ganin cewa an ceto rayuwar ita wannan baiwar Allah da wannan abu ya faru da ita. To FMC ma mun yi dai bata samu sauƙi sosai ba irin yadda aka buƙata. Ta dai ji sauƙi amma bata warware ba kwata-kwata. Sai sun ka sallame mu zuwa gida. Bayan mun je gida, an ka ci gaba da ƙoƙarin yin magani tsawon dai wajen wata guda. Ba ta magana kuma ba ta san kowa ba. Kowa ya zo zai fita ya tafiya ta ba ta sani ba. A cikin wannan yanayin sai Allah ya sa kuma an ka waye gari na tafi can gidan da wannan abun ya faru gare ta. Don bayan abun ya faru, ganin hankalina ya tashi da wannan abu, sai ni ɗan ɗaga ƙafa daga gidan, ni bar kwana gidan. Bayan na koma, duk lokaci ina zuwa gidan lokaci bayan lokaci. Ranar wata Juma'a 9 ga watan 9, misalin ƙarfe 12 na rana, ina buɗe gidan sai na ga an shiga an sa kuba daga cikin gidan.
Bayan na buɗe, sai ni tsallaka ni diba, ni ga an bi ta cikin kicin ɗina, an tsallaka cikin ɗakuna, an kwashi kaya, an ta tafiya. Cikin wannan lokacin misalin 12:30, sai ga su kuma sun sake dawowa cikin gidan da itace, su waɗanda na yi a wancan aikin na sata. Ganin haka nan na yi ƙoƙarin ɗaukar su, a dama na san su maƙwabta ne, sai na yi kamar ban ma san me suka nufi ba. Na yi ƙoƙarin zarewa na fita na ƙyale su. Ni je ni gabatar da su gaban hukuma. To a taƙaice dai yanzu hukuma ta kama su. Bayan hukuma ta kama su, suna hannun hukuma, kuma kawai sai muka ji hukuma ta ba da belinsu. Haka kawai hukuma ta ba da belinsu. Ba mu san mene ake ciki ba, ba wanda ya tambaye mu kan kes ya ake ciki. Ita ɓangaren ba a tambaye ta ba, mu ba a tambaye mu ba. Bayan haka abin da ya ƙara tabbatar da waɗanda na yi satat su sun ka yi wancan aikin da ya faru. Uwayen yaran da na yi satat su sun ka tashi sun ka je gidan su matar tawa wajen ba da haƙuri. Dama ba ta magana kuma tana misali da yaron da ya mata aikin. Sai Allah ya sa ba mu fahimta ba saboda ba kowa, ita kawai ta gane shi. Innan yaron tana shiga gidan nasu wurin ba da haƙuri, sai da ta gama duk abin da take sai ta ce yawwa, wannan matar da ta shigo ita ce ɗan ɗanta ne, shi ne ya jefa ni rijiya. Dama ta san matar, ta san yaron maƙwabtanmu ne. Tana faɗin haka shikenan sai kuma ta ci gaba da kawo wasu hujjoji da za su tabbatar da tabbas yaron nan ne. Kuma a halin da ake ciki yanzu yaran suna hannun hukuma, kuma kotu a hukuma ta sake su.
Dama su wa'annan yaran kamar aikin su kenan sace-sace.
Eh to magana ta gaskiya cikin garin nan suna taɓa kayan jama'a sosai, don tun kafin haka nan an sha kama su da kes na sata, ba wannan ne na farko ba.
To ita da kuka je da kuka kai su wajen hukuma a karon farko, menene hukuma ta soma tattaunawa tsakanin ku da su?
Abin da hukuma ta fara tattaunawa tsakaninmu da su, kes na sata. Kes na sata. To dama tun can farko hukuma tana da report kan abin da ya faru da matata. An ci gaba da tattauna, hukuma ta ci gaba da tattauna magana kan sata. Sai muka tuna ma hukuma, kada ki mance fa akwai kes ɗin jefa ta rijiya wanda kuma za ta iya yiwuwa tabbas su ne. Sai an ka ce to a mu bari za a ci gaba da bincike. To a ci gaba da binciken da aka yi, sakamakon binciken ne mun ka ji an sake su.
To kamar su sun ajiye su ne a ofishinsu ko akwai wani da suka kai su kamar gidan yari haka?
E to hukuma ta ba da su.
Akwai wani a ƙila lokacin da an ka tsamo ta, tunda an tsamo ta babu komai a jikinta, akwai zargin an mata wani abu?
Eh to cikin halin da take ciki dai tana cikin wani mawuyacin hali wanda mu ba mu ma san ta iya yadda za mu iya, don duk yadda tunanin mutum yake kan abin da ya faru da ita, in bai gane ta lokacin ba, kawai misali ne kawai za a mishi.
To yanzu ga ku kun zo a ita wannan ƙungiya, me kuke fatan taimako?
Abin da ya kawo mu a wannan ƙungiya, mun riga mun tabbatar da hukuma irin abubuwan da ka faruwa kanta. Mun tabbata babu wani wuri da za mu iya zuwa a bi kes ɗin nan a bi muna kadin haƙƙinmu na cin zarafi da ƙoƙarin kisa da tozarta matata da kuma fyaɗe a kanta da aka yi. Sai muka yi ƙoƙarin ganin cewa bari mu taso mu zo mu kawo kokenmu a wannan hukuma, muna roƙon ta shiga ciki, a shiga ciki a bi kadin haƙƙinmu a kan abin da ya faru da wannan baiwar Allah.
To Allah ya sauwaƙe.
Assalamu alaikum. Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara sun kai sani da suna ɗan Sula Mastajan yau.
Kuma ni ne coordinator Human Rights Defenders and Advocacy Center, Zamfara State Chapter, ma'ana shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta ta ƙasa amma reshen jihar Zamfara.
A chairman, ga waɗannan bawan Allah sun kawo mata tai, ko in ce mata tai da ko in ce iyali ne a wannan hukuma taku na yanayin da ake ciki, inda wasu ɓata gari sun ka shigo gida nai sun kai mata aika-aika. Bayan sun kai abin kuma gaban hukuma, an ka saki waɗancan waɗanda sun kai wancan aika-aikar. A matsayin ku na ƙungiyar da ke fafutukar ganin cewa kun taimaki mai ɗan ƙaramin ƙarfi, kun ƙwato mai ‘yanci nai a inda shi bai iya ƙwato shi, ya kun ka ga lamarin, kuma ya za ku shigo ciki domin tabbatar da cewa an yi abin da ya dace ga ita wannan baiwar Allah da an ka zalunta, an ka keta mata haddinta?
To, wagga magana ce wadda muka ganin cewa duniya ta gama da ganin ta kafin mu shigo ciki. Jiya bayan sun zo sun shigar da koke, na gani ga social media inda sun kai kuwa suna neman agajin hukumomi a jihar Zamfara ko kuma ƙungiyoyi ire-iren masu zaman kansu a jihar Zamfara ko kuma wasu mutane masu agaza marasa ƙarfi a jihar Zamfara. So bisa ga haka mun gani ga social media kuma sun zo sun yi koke kai tsaye, wanda yake ko da ba su zo sun kai koke ba, tun da mun gani gaskiya nemo su za mu yi, saboda muna da alhaki ga duk talakan da a jihar Zamfara. Duk wani marasa galihu ko mara ƙarfi ko wanda ke neman agajin wata hukuma ko kuma wata ƙungiya ta human rights ko wasu mutane, to suna da alhaki da wannan ofis, kuma muna da alhaki balle a zo a yi koke gabanmu. Insha Allahu za mu yi tsaye gadan-gadan bisa ga cin amana aure da kuma keta haddin aure da kuma cin mutuncin shari'a da kuma ainihin keta dokoki na ƙasa, insha Allahu, da kuma cin mutuncin maƙwabtaka. In Allah da za mu iyayenmu wajen ganin cewa waɗannan mutane sun tabbatar da abin da sun kai laifi ne, in ma ba sani balle da ma sun sani. Kana muna godiya ga ainihin ƙungiyar lauyoyi ta duniya da kuma ainihin Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma mutanen da suke kallon mu a American, Saudiya, Ghana, Maiduguri, irin ƙudurin da suke da shi na alheri, da kuma Lagos da kuma duniya baki ɗai da ƙasa da jihar Zamfara baki ɗai, da masu ba mu gudunmawoyi kala-kala, da masu son shigowa cikin matsalolinmu, da masu son tsallakowa su ba mu agaji a jihar Zamfara. Muna godiya gare su ko muna godiya, Allah ya saka musu da alheri. Dukkan matsalar da ke jihar Zamfara muna iya abin mu in Allah da yanzu muna iya magance ta. Idan buƙatar mu nemi tallafin ku ko mu nemi gudunmuwar ku ta kama, za mu neme ta koyaushe. Amma ga yanzu alhamdulillah muna iya gama da matsalolinmu, kuma Allah ya iya muna, kuma na ƙarewa da matsalolinmu da gudunmuwar da kuka ba marasa galihu a jihar Zamfara da mutanen da ke neman taimako ɗaiɗaiku a jihar Zamfara. Allah ya saka muku da alheri. Kana wayannan bayan Allah masu ƙarfi da rauni, musamman ita ma wannan mata da take cikin wani mawuyacin hali, har yanzu ba ta san ba ta cikakken gane halin take ciki, ba ta iya magana, kuma har yanzu ta rasa lafiyarta. Dukkan mai iya ba ta gudunmuwa kai tsaye, muna nema mata gudunmuwa kai tsaye wanda za ta samu ta dawo cikin hayyacinta kuma ta dawo cikin lafiyarta. Maganar shari'a kuma insha Allah za mu tsaya gadan-gadan mu bi wannan shari'a, kuma za mu bayyana muku halin da shari'a take ciki da kuma sakamakon da ya faru a bayan kammala shari'a. Kana dukkan masu neman mu don ƙorafi ko koke ko jin halin da wannan shari'a take ciki, ana tuntuɓar mu ta namba waya 08132494755, kuma ana iya samun mu a ofis na number 25 26 a Kambar Plaza, a gaban Jari Bola, kusa da fadar gwamnatin jihar Zamfara, a gaban Dole inda ake sai da babura a jihar Zamfara. Assalamu alaikum, muna godiya.